Bayin Allah magabata suka ce idan al'amura suka tufke ko buƙata ta tufke, aka rasa yanda za a yi, aka buga aka buga, abubuwa suka ƙi, to sukan fake da wannan aikin. Eh, wannan aikin da zan bayar ba, sukan fake da shi, sai kuma a ga buƙata ta biya da izinin Allah. Wato kaman wani tanadin su ne na ƙarshe. Idan aka yi wasu ayyuka aka ga buƙata bata biya ba, shiru, to shikenan, a ƙarshe to sai su ɗau wannan aikin a yi shi. Kuma bitahdid, wato bayan sallan azahar haka suke yin shi, kuma sai su yi addu'a, kuma sai su ga abun nan da suka roƙa, wato kamar kun fayakun. Da haka ina kiran ƴan uwa, akwai waɗanda zaka ji kullum ko kullum zaka ga wanda suke ta cewa aiki yayi kyau, aiki ana godiya, ana godiya. Masu TikTok sun wato kai ni sun tona min asiri. Me nake nufi da haka shine, da na ƙi shiga TikTok da waɗannan abubuwa saboda ina ganin yadda mutanen YouTube ɗin na kasa control ɗinsu. Ina so mu samar da control sosai yanda za mu dinga connecting da ni da mutane. To haka kawai wasu suka maza suka je suka kakkai videos ɗinmu TikTok. Wannan yasa in zan fita guri sai na sa face mask haka kawai, saboda ko ina kake baka da sakewa za a tare ka. Jiya na je wani asibiti, ina yin parking, ina fitowa wani ya tare ni. Ai na gane wannan fuskan kaza kaza kaza. To mutane kuma in sun haɗu za su gaya maka sun yi aiki iri kaza, sun ji daɗi, sun yi aiki iri kaza. A comment suna faɗa, a waya in an kirawo ana faɗa. To duk da haka wani kuma zaka ji yana ta cewa yayi yayi shiru. To irin waɗannan ayyuka da ake bayarwa, waɗannan mutanen su ma suna da daman su dinga irin su, sai Allah abubuwa mutane suna ta ganin ijaba, ni shiru. To sai mutum ya dinga irin waɗannan aikin yadda yake. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Aikin kayi sallan azahar, in kai sallan azahar, in ka so, in a masallaci ne musamman namiji, zaka iya zama kayi aikin ka a masallacin. In baka so ba, zaka iya dawowa gida ka zo kayi. Idan mace ce kam, ita in tayi sallah azahar sai tayi, amma dai sharaɗi a zama ɗaya ake aikin. Aikin zaka ɗau niyya, ita niyyan nan a dinga kula da ita, tana da muhimmanci. Akan me zaka yi aiki? To sai ka ɗau niyya buƙatar ka, to sai ka ɗau Alƙur'ani, sai ka karanta Yasin 41, a zama ɗaya ake yi. Yasin 41 akan niyyar wannan buƙata da ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Da izinin Allah aka yi wannan aiki. To kuma kun san Yasin tana da zafi, sai a samu a yi sadaka. Allah ya hore a yi ɗan yanka abin da Allah ya yassare a bayar sadaka shi ma. Eh, shi aka fi so dai. In ba kuma hali, Allah baya ɗora rai abin da ba za ta iya ba. Dan haka ɗan abin da ya samu, dabino ne, waina ce, awara ce, menene, sai ka ɗauka ka bayar. Eh, to sai ka gani Allah ya yarda ana fahimtar al'amura. Allah ya datar da mu, kada a dinga manta da mu cikin addu'a. Sannan kuma kada a manta da join channel na WhatsApp, wanda muna tura rubutattun addu'o'i a ciki insha Allah. Allah ya datar da mu. Assalam.